Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli daga nan tashar Muhasa TV da Rediyo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimurin kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin da ke zuwar muku da haɗin gwiwa da Wild Africa. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban. Inda a yau nake tare da Dr. Abubakar Usman daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Dakta, barka da warhaka.
Barka dai.
Na san a gabatarwar kila akwai abubuwan da na rage.
Wato kamar da ka gabatar, sunana Dr. Abubakar Usman.
Na'am.
Ma'aikaci ƙwararre, wato ƙwararren likitan dabbobi a wato cibiyar wayar da kan manoma da yaɗa dabarun noma ta ƙasa, wacce take Jami'ar Ahmadu Bello, wacce aka fi sani da NAERLS a Turanci, National Agric Extension and Research Liaison Services.
To madalla Dakta, muna godiya da aka amsa gayyatan mu.
Masha Allah.
Lura da cewa akwai sabbin abubuwa da suke tasowa, ko in ce waɗansu ake ganin sabbi ne amma duk da sun jima, wato cututtukan da ake iya samu daga dabbobin daji. Waɗannan in muka ɗauke shi a dunƙule, waɗanne cututtuka ne ake samu daga jikin dabbobi na gida da na daji kafin mu ware mu koma na dajin daban?
Na'am. Idan aka yi maganar cututtuka, kamar yadda ka faɗa a gabatarwa, akwai nau'i na cututtuka waɗanda ake samu daga dabbobi zuwa ɗan adam. Ma'ana cututtuka ne da dabbobi suke ɗauke da su, amma suna shafar ɗan adam kuma su cutar da shi. Wannan ana kiransu zoonotic diseases Da Turanci.
da Turanci.
Sa'annan sun kasu kashi biyu, wato inda da cututtukan suke tasowa ya kasu kashi biyu. Akwai daga dabbobi na gida, sa'annan akwai kuma ana samu daga dabbobi na daji. To nau'ukan cututtuka da ake samu daga dabbobin gida wanda suke shafan ɗan adam, akwai wato cutan haukan kare. A cikin jerin cututtukan, wato wannan shine zan ce mafi mahimmanci saboda shine wanda ya fi cutarwa. Ana kiran shi rabies a Turanci. To wannan yana daga ciki. Sa'annan akwai sauran cututtukan kamar tarin fuka, wanda shi kuma yana samuwa ne daga shanu, musamman ta hanyar nama, cin nama wanda ba a dafa da kyau ba, ko kuma madara da ba a tafasa ta da kyau ba. To wannan kenan. Sai kuma
Tarin fuka wannan da ake ta shan wahala a kansa.
Ƙwarai da gaske, daga dabbobi ne ai. Daga dabbobi, musamman shanu.
Na'am.
Sai kuma akwai cutar da muke kira brucellosis, wacce ita ma ana samunta daga shanu da kuma ƙananan dabbobi, tumaki da awaki.
Ita yaya take? Tunda na ji sunanta a Turance brucellosis, ko akwai yadda za a yi mu iya fassara ta?
Yauwa, to yadda take shine cuta ce wacce take bayyana a dabbobi ta hanyar ɓari.
Na'am.
Galibi idan ta shiga garke za ka ga dabbobi suna ɓari hakan nan.
Na'am.
Ko a yi ɓari a haifi ɗa haka ɗan tayi da bai kai ya rayu ba, ko kuma a'a, ya kai a haife shi sai a yi ɓarin shi. Gashi nan ya cika, halittarsa ta cika, amma kuma ba zai rayu ba. To yawanci idan ka ga wannan a garke yana ta aukuwa sau da yawa a cikin dabbobi. To ɗaya daga cikin cututtukan da ake tunani shine brucellosis, tare da cewa akwai wasu cututtuka ɗin masu kama da wannan, amma idan ka ga haka ɗin yawanci brucellosis ake tunani. To wannan kaɗan kenan daga cikin cututtuka na dabbobin gida da suke shafan ɗan adam.
To kamar wannan brucellosis ɗin, shi akwai yadda yake shafan ɗan adam ko kuma sai dai asara kawai in mutum yana da kuɗi ko yana da dabbobi da yawa, da haka duk lokacin da aka ce dabbarsa na da ciki ta yi ɓari, kaga ai yayi asara. To iya wannan asarar ce ke shafar ɗan adam ko kuma cin naman su yana iya sa mace mai ciki ita ma ta iya yin ɓarin?
Yauwa, a nan ai abin da muke tattauna a kai shine cututtukan dabbobi da suke shafan ɗan adam su cutar da ɗan adam.
Eh, na'am.
Yadda cutar take bayyana shine maganan da ne na ɓari. To amma idan ɗan adam, misali makiyayi ko ma likita ya zo duba dabbobi ya samu wato ainihin taɓa wannan ɓarin da aka yi, ko kuma wurin ƙoƙarin yi ma dabbar magani ya taɓa jinin dabban ko abin da ya kama da wannan daga jikinta kenan, ko kuma fitsarinta, to nan ne ɗan adam yake iya kamuwa. To idan ya kamu kuma shine sai ka ga mutum ya kamu da zazzaɓi haka mai tsanani, sa'annan kuma akwai kumburi haka a jiki da dai sauransu.
Ko wannan shi yasa za ka ga mutane a karkara sai ka ga dattijo kawai yana kumbura, ko ka ga dattijuwa haka masu yin kiwo, za ka ga wani lokaci mutum a kumbure, ka rasa menene, a hanta ce, a kaza ne.
Eh, wannan yana iya zama ɗaya daga ciki, saboda kumburi ai yana nuna cewa Ba lallai wannan cutan ba ne kaɗai, cututtuka da dama suna iya mutum na iya kamuwa da su kuma ka ga wannan kumburi ɗin. Kuma kumburin da nake faɗa ba wai jikin mutum gaba ɗaya ba ne zai kumbura. Akwai abubuwan da ake kira lymph nodes wanda suke nan a dungu-dungu haka na jiki. Kamar irin kaluluwa ɗin nan da ake faɗa, ko a wuya ko a ƙafa misali. So wannan ba kumburi ba ne da ido zai gani, sai dai an taɓa ko kuma shi mara lafiyan ya san inda abun yake masa zafi, in ya taɓa zai ji wannan kumburin.
Na'am.
Sannan uwa uba shi wannan brucellosis ɗin har yanzu akwai barazana ga lafiyar ɗan adam wurin cutar da ɗan adam wurin abun nan, abun da ya shafi haihuwa. Yana iya shafan yanayin mutum na haihuwa kamar yadda yake shafan dabba ɗin.
Kenan
Baya ga zazzaɓi da wannan kumburi ɗin akwai
ya zama ita ma mace misali ta riƙa yin ɓari ko kuma a'a ma ta kasa haihuwa.
Shi namiji ya kasa haihuwa ko kuma mace ta dinga ɓari kamar da ka faɗa.
Na'am.
To wannan kenan.
Na'am, wannan dabbobi na gida kenan.
Wannan dabbobi na gida suna nan, misalan suna da yawa. Akwai ƙwayar cuta da ake samu a kashin mage wanda a turanci ake kira toxoplasma. Toxoplasma gondii shine sunan ƙwayar cutar da take kawo wannan ciwo ɗin. Shi kuma ana samu kamar yadda na faɗa cikin kashin mage. Saboda haka wanda suke cutuwa, mafi yawan wanda suke cutuwa da wannan jinya ɗin shine mata masu ciki. Idan ya kasance mace tana da ciki kuma tana mu'amala da mage, misali wurin share wurin da mage take zama take kashi da sauransu, shaƙan wannan kashi da ke ɗauke da ƙwayan cutan yana iya haifar da matsala ga mace da take da ciki. So abin da yake faruwa shine ana iya haifan ɗa da wani lahani hakan nan. Ɗaya daga cikin lahanin da ya fi bayyana kuma shine abin da muke kira microcephaly. A haifi ɗa da ɗan ƙaramin kai hakan nan. To wannan yana samuwa ne daga kashin mage kamar yadda na faɗa, daga ƙwayar cutar da ake kira Toxoplasma gondii. So suna nan dai cututtukan da yawa, waɗanda nake iya hararowa kenan kaɗan daga ciki.
Na'am.
Na lissafo tarin fuka daga Shanu, brucella, brucellosis daga ƙananan dabbobi da shanu ɗin ma kuma har yanzu.
shanu.
Sa'annan ciwon haukan kare wanda shi na fara lissafowa, sai kuma Wannan da ake samu daga mage, toxoplasma.
ita mage. Na'am.
Wannan ɓangaren dabbobin gida kenan.
To sai mu dubi ɓangaren dabbobin daji kuma.
So ɓangaren dabbobin daji kuma cututtukan da ake iya samu daga ciki akwai cutar da shekarun baya ta bayyana ta zamo mana barazana a ƙasar nan, wato Ebola. Ba ma ƙasar nan ba, har da sauran ƙasashe na yankunan Afirka ta yamma. Ina tuna kamar shekara fiye da 10 dai da suka gabata aka samu wannan ɗin. To kaga kamar Ebola cuta ce da ta taso daga birrai wanda a turanci ana ce musu non-human primates. Daga nan wannan cutar ta taso kuma ta shafi ɗan adam, ta zama ta yi barazana ga lafiyar ɗan adam. Ɗaya daga ciki kenan. Sannan akwai ko da COVID-19 ɗin nan da kake gani, ai ta samu ne daga Coronavirus ta samu ne daga hanyoyi guda biyu, ko kuma in ce dabbobin daji guda biyu, kamar yadda bincike ya nuna.
Wato corona.
Na farko akwai jemage, sannan kuma da wani nau'i na wata dabba da ake cewa pangolin, wanda mu a nan ba mu da su. Wata dabba ce ta daji, ban san sunanta ma da Hausa ba, ana ce mata pangolin. To waɗannan dabbobi biyu daga su aka samu cutar coronavirus. So sannan akwai monkeypox, wato ƙurarraji na birrai ake cewa. Shi kuma daga biri ne kamar yadda sunan ya nuna aka samu wannan, yana shafan 'yan adam. So jerin waɗannan cututtuka uku da na lissafa, galibi da yake ƙwayar cutar da take haddasa wannan ciwo, waɗannan cututtuka virus ne, ƙwayar cutar virus. So za ka ga yanayin jinyar in ta bayyana kusan abu ne iri ɗaya. Jiki zai yi zafi, akwai zazzaɓi, sa'annan akwai ana iya samun ka ga fitan jini wani lokaci daga wasu sassa na jiki irin hanci ko abin da ya kama da wannan. Sa'annan akwai respiratory problems, abin da ya shafi numfashi, sai ka ga mutum yana yi da ƙyar da dai sauran alamu da suke bayyana idan mutum ya kamu da ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka guda uku ɗin.
Na'am.
Sannan idan aka ɗan yi sakaci kaɗan sai ka ga ana iya rasa rayuka. Shi yasa hankali ya tashi lokacin da corona ta bayyana da kuma lokacin da Ebola ta bayyana. Daga dai zazzaɓin nan ya shigo da kuma matsalolin numfashi, jim kaɗan sai ka ga ana iya samun asarar rai. To wannan guda uku kenan daga cikin cututtukan dabbobi da suke iya shafan ɗan adam, dabbobi kuma na daji.
To Dakta, tunda gashi kai likita ne na dabbobi, saboda haka na yi sa'a duk akwai tambayoyi da za a iya yi. Akwai waɗanda suke cewa kamar gashin jikin mage Yana jawo tari ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma tarin da mage take yi a cikin gida shi ma yana iya sawa mutum ya kamu da irin wannan tarin?
Eh, a'a, babu. Wato ya zan faɗi abu ne wato na al'ada, an saba faɗa kuma mutane sun yadda, amma ba wai bincike ya tabbatar da haka ba ne. A iyakacin sani na a matsayina na likitan dabbobi, abun da dai na ambata ɗazu shine na sani ake samu daga Mage, eh.
Mage.
Wato daga kashinta ne matsala yake. Akwai ƙwayan cuta a cikin kashinta wanda ke iya kawo ciwo, amma maganan gashinta ko kuma a'a tarinta, dama ai idan ka ga dabba tana tari bata da lafiya kenan. Yadda ɗan adam yake rashin lafiya haka dabba take rashin lafiya, kuma in wani alama na rashin lafiya ya bayyana to lalle akwai matsala wanda ke buƙatan a yi magani. Shi yasa ake da likitocin dabbobi irin mu ɗin kenan. To kuma ka ga wasu daga cikin cututtuka ɗin suna barazana ga ɗan adam, suna iya tashi daga jikin dabba su kama ɗan adam, amma wasu ɗin ba su da wannan barazana ɗin.
Na'am.
So amma in an yi maganan mage, wannan kashinta dai da yake ɗauke da wannan ƙwayar cutan shine abu mafi matsala.
Na'am. To yaya ta'ammali da kamar dabbobin daji, ko in ce namun daji kamar yadda muka fi sani a Hausance, ke iya ci gaba da ta'azzara waɗannan cututtuka da ake samu sanadiyar mu'amala da su?
To da farko inda ake samun cututtuka daga dabbobin daji shine hanyar farauta. Kasancewar shi kanshi farauta ɗin abu ne da a yawancin ƙasashe akwai dokoki da suke ainihin wato kula da yadda za a shiga a yi farauta, amma waɗannan dokoki ɗin ba a aiki da su. To shi yasa sai ka ga mafarauta suna shiga suna farauta ba tare da ƙa'ida ba. To wurin farauta ɗin nan akwai samun taɓa jinin dabba in an kashe ta, ko kuma kashinta ko fitsarinta ko abin da ya kama da wannan. To galibi akwai wasu nau'ika na ƙwayan cuta, musamman virus ɗin nan, yawancin dabbobin daji suna ɗauke da su. To kuma yadda Allah ya tsara abun sai ka ga akwai nau'ukan dabbobi waɗanda su an sani cewa tun fil azal ana farautansu, ana amfani, ana cin su ba tare da wata matsala ba. To amma wasu nau'ika na dabbobi ɗin kuma wato a al'adance za ka ga ba a saba da cin su ba. To galibi a nan ake samun ƙwayan cuta na virus waɗanda ba a ma san nau'ikansu ba. Sai sun taso sun shafi ɗan adam, sa'annan sai a ga cutuwa ga ɗan adam ɗin. Saboda haka wurin farauta inda shi mai farauta zai samu ya taɓa jini ko kashi ko fitsarin wannan dabba, a nan ake iya samun wannan cututtuka ɗin. Na farko kenan. Sai kuma wurin sarrafa nama idan an shigo da shi cikin kasuwa. To galibi kamar yadda mafarauci zai samu haka shi ma mai fawa yadda zai sarrafa nama nan zai iya ɗauka wurin taɓa wannan dabbobi ɗin. To kamar yadda na gaya maka, ƙwayar cuta ce ta virus. Lokacin da ta shiga jikin ɗan adam akwai abun da ake kira a kimiyyance mutation. Dama jikin ɗan adam ba shi bane inda ta saba zama. Ta saba zama a jikin wancan dabbar kuma ba ta cutar da dabbar. To amma yayin da ta shiga jikin ɗan adam sai ta rikida, shine mutation ɗin. To wannan rikiɗan da za ta yi, sinadaran jikinta, gene ɗin jikinta sun canza, to a lokacin sai ta zama ƙwayar cuta mai cutarwa a jikin ɗan adam. To ka ji yadda ake samun cututtuka daga namomin daji kenan.
Na'am. To dakta, za mu dawo a cikin tattaunawar da muke da kai dangane da cututtukan da ɗan adam ka iya samu daga namun daji. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Namun Daji da Muhalli da sauraronsa a gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ci gaba. To madalla, masu kallo da sauraron shirin Namun Daji da Muhalli, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa da ƙwararren likitan dabbobi, masani kuma shahararren jami'i a cibiyar nan da ke wayar da kan manoma da ke Jami'ar Ahmadu Bello A Zaria. Dr. Abubakar Usman, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Kafin mu tafi, ka bayyana yadda ake a samu cututtuka daga jikin dabbobi da ire-iren cututtuka. Yanzu me ya kamata mutane su sani dangane da musamman namun daji? Akwai wanda za ka ga wai in mutum ya kai wani matsayi haka a rayuwa, sai ka ga ya koma gefe ya ce shi a'a, sai farfesun naman makwarwa yake so. Ko ka ga wani ƙiri-ƙiri ya ce shi da sallah miyar gidansa da gamsheƙa za a yi masa ko da kububuwa, irin wasu abubuwa dai wanda za ka ga a zahiri ba a saba da su ba.
Ba a saba da su Eh.
To amma mutum saboda ya yi kuɗi ko ya kai wani mataki a rayuwa, ko kuma wani za a yi wani tsibba a ce masa ai ya koma cin nama abu kaza. To me ya kamata mutane su sani dangane da irin wannan ɗabi'a ta cin namun daji?
To, kaman yadda na ambata a baya, zan ɗan sake mai da mu baya game da yadda ake samun cututtukan nan daga namun daji. Na ce maka ƙwayar cuta ce ta virus wacce suke ɗauke da su. Wato a yanzu haka da nake maka magana, suna nan ana nan ana bincike a iya gano wani irin virus ne da wani irin virus. Kuma kamar yadda na ambata ɗazu, ba a ganin tasirin sai ɗan adam ya kamu da su, ta yadda za su rikiɗa sai su zama masu cutarwa. Da suna jikin dabbobin, su dabbobin ba sa cutar da su. Ma'ana wannan ƙwayoyin cututtuka ba sa cutar da dabbobin, amma da sun shiga jikin ɗan adam sai su rikiɗa sai su zama abun cutarwa, kamar misalin da na bayar a baya na Ebola da coronavirus da su monkeypox da sauransu, duk da haka ne suka samu. To, abun lura a nan shine wurin ƙoƙarin daƙile faruwan haka, ma'ana tasowan virus daga namomin daji ya kama ɗan adam, shine na farko nisantan cin waɗannan namomin daji ɗin. In baka manta ba, a baya na ambata cewa akwai waɗanda ai an saba da su, ba kuma a fuskantar wani barazana a wurin cin namansu, kamar su barewa da dai sauransu. To amma waɗanda kuma ba a saba da su ɗin ba, Allah ya ajiye su a dawa su yi rayuwarsu, nisantansu shi ya fi. Saboda haka a nan akwai kira ga gwamnati, musamman wurin ƙoƙarin tabbatar da dokan kare muhalli da kuma kare namun daji. Ai akwai dokokin galibi, akwai su, to amma sai ka ga ba a cika ɗabbaƙa su ba. To a kira ga gwamnati ya zama an tabbatar da wannan dokokin ta yadda mutane ba za su dinga shiga suna farautan wannan dabbobi ɗin ba, suna barazana ga kansu da kuma 'yan uwansu da suke cikin gari. Na farko kenan. Sa'annan wayar da kan al'umma ta wurin nuna musu muhimmancin abinci da ake samu daga dabbobi, nama kenan, naman dabbobin gida ba na daji ba. Saboda ai idan ka dubi bincike da aka yi su hukumar, me ake ce mata, hukumar noma ne ko me ake cewa na duniya, FAO.
FAO, samar da abinci.
FAO, binciken da ta yi shine kaga kamar ƙasa irin Najeriya, akwai wato har yanzu muna da buƙatuwa sosai na nama da ƙwai da sauran abin da ya shafi dabbobi, abinci masu gina jiki da ake kira protein. Akwai gap, akwai gibi har yanzu ba a cike shi ba. Saboda haka mai da hankali ya kamata a yi wurin wato kiwon waɗannan dabbobi na gida ɗin. Kama da
Wato mutane su yi haƙuri da ciye-ciyen dabbobin daji, a samar da na gida.
yi haƙuri da ciye-ciyen dabbobin daji, A samar da na gida wadatacce. Kuma muna da wato ainihin wato ƙarfi, ko kuma in ce yanayi da za mu iya yin haka ɗin in aka mai da hankali. A mai da hankali akan dabbobin gida, a rabu da na daji. A taƙaice dai wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi a daƙile samuwar waɗannan cututtuka daga dabbobin daji. Wannan kenan, tare da kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin hana ko kuma taƙaita wannan farauta da ake yi barkatai ba tare da ƙa'ida ba.
Na'am. To kusan zan ce ka dunƙule abubuwa biyu, abin da ya kamata mutane su sani da kuma abin da ya kamata a yi. To a likita, zan iya cewa wannan wata dama ce ga masu kallo da sauraron shirin namu na namun daji da muhalli. Mu dubi yadda mutane suke mu'amala da dabbobi. Za ka ga a gida mutum zai iya ajiye kare ko ya ajiye mage, sai ka ga in ya kai mage asibiti sai a riƙa ganin ai wane ya zama Balarabe ko ya zama Bature. Ko kuma so ne kamar ka nuna kana da kuɗi shi yasa za ka kai mage asibiti. Mu dubi yanayin kiwon lafiyan irin waɗannan dabbobin ana rayuwa da su a cikin gida.
Eh, dama yanzu gaɓar da na gama magana a kai ai ya shafi dabbobin dawa, dabbobin daji ko? To su dabbobin gida, wanda dama a farkon shirin nan mun yi maganan Yadda ake cuta take samuwa daga gare su zuwa ɗan adam ta cutar da ɗan adam. So hanyoyin da za a bi kuma wurin magance waɗannan matsaloli, da farko akwai rigakafi. Kamar yadda ka faɗa, idan mutum ya ɗauki magensa ko ya kai karensa asibitin dabbobi, gani ake wannan ya saɓa ma al'ada, ya zama bature. Yana ba da muhimmanci ga abun da bai da muhimmanci, kuma ba haka ba ne. Matuƙar za a rayu tare da wannan dabbobin, ya kamata a kula da waɗannan abubuwan. Akwai rigakafi. Za ka samu mutane da yawa ba su ma sani ba. Ka ga kamar haukan kare ɗin nan, in dai aka lizimci wa karnuka wannan rigakafin, za ka ga an yi maganin wannan cutar. Saboda akwai ƙasashe irin su New Zealand da Australia sun ma wato ainihin wato magance ta gaba ɗaya. Kusan abin da suke ce ma zero rabies shine abin da suke ciki yanzu. Babu wannan cutar kamar yadda binciken su ya nuna da kuma ƙoƙarin da suka yi. To mu ma za mu iya haka idan muna ba su rigakafi. Akwai rigakafin su na mage da ake bayarwa da kuma na, me ake cewa, karnuka.
Na'am.
Haka nan shanu, cututtuka yanzu kaman brucellosis ɗin nan da na ambata, akwai rigakafin wannan cuta ɗin. Amma matsalar da ake samu shine yawanci kan mutane bai waye da sanin cewa akwai wannan rigakafin ba da za a yi ma dabbobi, ya zama an daƙile wannan cututtukan ba sai sun shafi ɗan adam ba. To wannan abu ɗaya kenan, rigakafi. Sai kuma ƙoƙarin wayar da kan al'umma har yanzu wurin sarrafa dabbobi da kuma mu'amala da dabbobi ɗin. Idan ka zama makiyayi, akwai abun da in ka gani bai kamata ka yi shiru ba ko kuma ka ce za ka magance shi da kanka, sai ka nemi likita. Gano cuta da wuri da maganinta yana hana ta ta fantsama ta cutar da mutane da yawa.
Mutane.
Yauwa, to in ka ga wani abu da ka ga baka gane ba, kar ka ce za ka yi abu da kanka, sai ka nemi likita ya magance wannan. Kuma har yanzu kira ga su kansu ma'aikatan kiwon lafiyan dabbobi da ma likitoci wurin a kawo dabba ba ta da lafiya ko kuma a gayyace ka a gidan gonan mutum ka zo ka duba ka yi magani, to dole a maida hankali wurin saka safan hannu da ainihin wato manyan takalman nan, boot da ake sawa, da kuma rigar likita, lab coat, wurin taƙaita taɓa abubuwan da za su iya zama suna ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar.
Ban san ko ka taɓa ganin irin likitocin nan na dabbobi a ƙauye, sai ka ga mutum ya zo da hannunsa kawai a kawo masa wannan ya shi ya daƙumuna ya daƙumuna ya ce, "A wannan ai saifa ce ke damunta. Ai hantar ce ta taɓa, bari a yi mata allura kawai cak." To dakta, mu ƙarƙare shirin da batun nan da ake na kawo wuƙa, kawo wuƙa. Idan dabba ba ta da lafiya, wata ma ta ma gama ramewa ta sharafa, an ga ta kwanta tana shure-shure, sai ka ga ana ihu a kawo wuƙa kawai sai a yanka.
Haka.
Yaya wannan al'ada take?
A gaskiya wannan al'ada ba al'ada ce ba mai kyau ba.
Na'am.
Saboda akwai tunani da mutanenmu suke da shi na cewa ai dabba ce kawai, ai shi kenan, ƙarshen ta dai tukunya. Duk kiwon da kai, duk burin da kai akan dabba, sai da ita za a yi kuma za a yanka ta. To me yasa yanzu da muke ganin za ta mutu ba za mu gaggauta kai ta inda dama nan ne ake ganin ƙarshen ta? To gaskiya akwai matsala saboda wasu daga cikin cututtuka ɗin da haka suke faruwa. Akwai cuta ɗaya da sai yanzu ma na tuna ban ambata ta ba, ana ce mata anthrax. Za ka ga ido da hanci da baki yana fidda jini misali na dabba in ta kamu da wannan ƙwayar cutar. To kuma duk ɗan adam ɗin da wannan ya zo kusa da wannan dabba ɗin ya taɓa ta, wannan jini da ke fitowa ɗin zai iya kamuwa da wannan anthrax ɗin. Tana da nau'ika ma da take bayyana wurin numfashi da kuma cutan fata da zazzaɓi. To ka ga mutum ya ga dabba ga nan jini na fita kuma sai ya ce zai ɗauko wuƙa ya yanka. In aka yi haka ai an yi ba daidai ba. Saboda ita wannan cuta ɗin ma ko da an bar dabba ta an ƙyale ta ta mutu da kanta ko kuma an yanka ta ba da niyyar za a ci ba, so ake yi akwai yanayin zurfi ma da ake so in an tashi binne ta. Akwai kuma wani tanadi ma da ake yi mata kafin a binne, ba wai kawai ma za a toni rami ba ne ko wani irin rami a binne ta. Akwai zurfi, iyakacin zurfi da ake so, sannan akwai wasu sinadarai, chemicals, da za a saka kafin ma a binne wannan dabba ɗin, saboda ƙwayan cutar ana kiran shi spore, yana shiga ƙasa, Iska yana yaɗuwa, in mutum ya shaƙa sai ya cutu.
iska.
To wannan yadda za a kula da dabba mai irin wannan cutan kenan, a yi maganin cutan. To ina ga kuma an ga za ta mutu aka yanka aka ci, wanda so ake ma a binne ta can can ƙasa, a sa mata ma sinadarai kafin a binne ta.
Balantana kuma a ce a ci.
Balantana a ci.
To wannan ɗaya daga cikin misalai kenan da zan kawo maka na nuna cewa ba wai a kawo wuƙa, a kawo wuƙa ake wa dabba ba.
Wato ka san sai ka ji ana maganar ta kasa, sai a nemi mahauci kawai a sayar masa ko ma nawa ne. Kenan mutane cutar da ke jikin wannan dabbar da ta sa ta kasa, shi ma mutumin da ya ci yana iya kasawa.
Tabbas. In ma bai kasa ba zai kamu da cutar da take ɗauke da ita ɗin.
Ko da zai iya jurewa shi, amma dai zai rayu cikin abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai yanzu ka ga daga cikin nau'ukan cututtukan dabbobi na gida da suke shafan ɗan adam wanda nake so in jawo hankalinmu da ƙarshe akai shine tarin fuka ɗin nan. Wato ya yaɗu sosai cikin al'ummarmu, abu ne da yake damun mutane sosai, amma hankali baya zuwa ga nan saboda ba a cika, mutane ba su cika kai kansu ba lokacin da ba su da lafiya da sauransu, balle a bincika a gano abu. So ka ga nono wannan da kake gani, madara da za a tatsa, idan dabba tana ɗauke da shi, in dai ba a tafasa shi da kyau ba, dabba tana iya kamuwa. Ɗan adam na iya kamuwa. Haka nan naman dabba da take ɗauke da tarin fuka ɗin, shi ma haka idan mutum ya ci yana iya kamuwa da cuta. To a taƙaice abin da nake so in nuna mana, a kawo wuƙa, a kawo wuƙa ɗin nan ba shi bane mafita. In dai an ga dabba ba ta da lafiya, a kira likita. In kuma ta mutu ne haka ta kasa, ka ga dama ba cin mushe za a yi ba.
Kenan kawai in an ga dai dabba ba lafiya a kai ta asibiti, in bata warke ba kar a yi maganar yankawa, a bar ta ta mutu.
In bata warke ba gaskiya kada a yanka. Babu likitan dabbobi da zai baka shawaran cewa dabba ba ta da lafiya a ce a yanka a yi amfani da nama. Akwai haɗari sosai.
To madalla. To Dr. Abubakar Usman, muna godiya ƙwarai sosai da ka ba mu dama muka yi wannan tattaunawa, da fatan waɗanda aka yi kira gare su daga cikin al'umma da kuma mahukunta sun ji kuma za su yi abin da ya dace. Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli, abin da ya sawwaka kenan a wannan karan. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, tun daga kan mai ɗaukan hoto Zahid Isa da jami'in ɓoye wanda ya nemo mana dakta, wato Ibrahim Ma'azu Ibrahim, muna godiya ƙwarai sosai da ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa har shirin ya kawo gare ku. Muhammad Awal Suleiman da na gabatar nake sallama da ku, ku huta lafiya.